Eh, turƙa shi, lalle babu shakka Alhaji Baba wato rasuwarsa ya sa an bankaɗo wani babban sirri. Duba da ganin cewa daman tun lokacin da yake wato kwance a gadon asibiti fashi da lafiya, wannan shi dalilin da yasa aka kira mai amininsa. Kuma a daidai lokacin da aka kira mai amininsa, sai da ya ba wato gaba ɗaya 'ya'yansa umarni kan cewa fa su fita daga wato wannan asibiti. Ashe mun san da cewa Alhaji Baba babu shakka akwai wani babban dalili da yasa yake ta goyon bayan wato auren Mubarak da kuma Sahiba. Sannan kuma ransa ya ɓaci sosai da sosai da wato Madina ta hana wato auren Sahiba da kuma Mubarak. Gashi a yanzu haka reshe ya juye da mujiya. A yanzu dai haka wato halin da ake ciki, mun san da cewa Alhaji Baba ya riga da ya rasu. Kuma lalle babu shakka wato ya bayar wani babban al'amari a ƙasa wanda sai ya hargitsa kowa, sai da wato wannan abu ya matuƙar ba wato Madina mamaki, kuma hakan sai da ya sa ta tsugunna wato a ƙasa tana kuka, wato tana ihu. Shin kun san wani sirri ne wannan? Lalle lalle babu shakka ashe fa Madina ta kasance wato Alhaji Baba ba shi ba ne mahaifinta, sannan kuma waɗannan mutane da wato take ɗauka a matsayin ƴan uwanta ashe ba ƴan uwanta ba ne. Lalle babu shakka tun kafin ma wato a haife ta ne wato Alhaji Baba ya tsince ta a wani daji wanda da jini a jikinta, wato sannan kuma cikin ƙazanta ya tsinto ta, amma kuma bata taɓa sani ba, sannan kuma babu wani mahaluki da wato ya taɓa sanar da ita sai da aka zo wannan gabar wanda babu shakka mun san da cewa Alhaji Baba ya bar wasiya, sannan kuma wato amininsa shine kaɗai wanda ya bar wato wannan wasiya kan cewa fa idan har ya rasu wato ya bayyana musu. Kuma wato a yanzu dai haka wato wannan aminu na Alhaji Baba ya riga da gaba ɗaya tattaro wato 'ya'yansa, sannan kuma ya bayyana wa wato Madina kan cewa fa ashe ita ba 'ya bace a wajen Alhaji Baba, sannan kuma ba ta da wato gadansa. Duk da dai ta ce ita wato gadansa ma bai dame ta ba. So amma kuma abin da ya ɗaga mata hankali shine ta yaya za a ce wato ita da ta taso tun tana ƙarama a wajensa, sannan yanzu a zo a ce wai ita ba 'yarsa bace. Abin ya matuƙar ruɗa ta, ya tasan mata da wato hankali. So a nan take ne wato Baba ta ce eh, gaskiya ne. Sannan kuma a nan take ne wato Baba ta ce ban taɓa tsammanin cewa wannan asiri zai tonu ba, duba da ganin cewa mun ɗau shekaru da dama muna rufe wato wannan asiri. A nan take ne Madina ta tabbatar da cewa fa abin da wato aminin Alhaji Baba yake faɗi gaskiya ne. So a yanzu dai haka zamu iya cewa Sahiba an riga da an kai ta gidan wato mijinta. Kuma a daidai lokacin da wato Nasir ya tafi da Sahiba wajen mahaifiyarsa, mun san da cewa sai da mahaifiyar wato a Nasir ta gaya wa Sahiba baƙaƙen maganganu wanda Sahiba bata ji daɗin wayannan maganganu ba kwata-kwata, duba da ganin cewa maganganu ne na cin mutunci. Kuma mun san da cewa daman mahaifiyar wato Nasir fa ba ta son auren Nasir da kuma Sahiba, sam sam ba ta so. Kuma lalle babu shakka a daidai lokacin da wato suka je, sai da wato mahaifiyar Nasir ta ce wa Sahiba, shin yanzu an ga mahaifin naki ne, ko kuma zaki je ki neme shi ne a can Maidugurin da aka ce yake? Lalle babu shakka wannan magana ya taɓa Sahiba, amma kuma duk da haka sai da wato Sahiba ta ce mata, baba, lalle babu shakka a yanzu haka kaf faɗin duniya fani da wato wani mahaifi da ya wuce Dr. Hamza. Wannan shine abin da Sahiba ta gaya wato mahaifiyar Nasir. Bayan wato Nasir da kuma Sahiba sun kama hanya za su tafi gida, mun san da cewa a daidai wannan lokaci sai da Nasir ya ba wa Sahiba haƙuri kan cewa ta yi haƙuri, duba da ganin cewa daman ya san wato makamancin irin wannan abu zai iya faruwa. Sannan a nan take ne ya gaya mata gaskiya kan cewa fa mahaifiyarsa fa ta ƙaunar wato wannan aure da suka yi, saboda haka ta ƙara haƙuri. Amma maganar gaskiya, a daidai lokacin da ya ji wato wannan labari, a nan take ya tabbatar da cewa mahaifinta fa babu shakka ba mutum ba ne, sannan mahaifinta ba shi da hankali. Duk da dai mun san da cewa bayan wato ya zagi mahaifin nata, sai da ya bata haƙuri. Kuma lalle babu shakka duk da dai wato ya zagi mahaifin Sahiba, amma Sahiba bata damu ba, duba da ganin cewa ita fa bata ɗaukan sanda a matsayin mahaifinta, iya doctor take ɗauka, sanadiyar irin wato kyautatawa da doctor ya yi mata. Gashi ma wato sunan asibitin doctor fa a Sahiba ya sa, babu shakka ta tabbatar da cewa yana matuƙar santa, yana ƙaunarta. So wannan shi dalilin da yasa kawai yanzu haka ita tana ɗaukan cewa ba ta da wani mahaifi ne face wato doctor, domin fa doctor shine wanda ya mata gata, sannan kuma ya yi wa mahaifiyarta gata, ita karan kanta wato ta faɗa. So yanzu haka me kuke tunanin zai faru? Gashi daidai lokacin da wato aka tattauna cewa wato Madina ba 'yar Alhaji Baba ba ne, mun san da cewa Mubarak baya wannan waje, to me zai faru? Kun ga kenan mun san da cewa Madina za ta shiga cikin da na sani, duba da ganin yanayin wulakanci da ta sa wato aka yi wa Sahiba. Duk da dai mun san da cewa a daidai wannan lokaci ma wato wannan labari kawo wato Madina aka yi.
So amma kuma a yanzu dai haka babu shakka wannan mata sai ta shiga cikin gagarumar wato baƙin ciki da kuma da na sani, duba da ganin cewa ita Sahiba ma tana da asali, ita wannan mata kuma kusan za mu iya cewa ita ce ba ta da asali, duba da ganin cewa an tsinto ta ne cikin datti da kuma wato jini kamar yadda Alhaji Baba ya faɗi. Saboda haka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, ku yi mana alamar nan ta subscribing. Mun gode.